Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ICPC ta fara ɗaukar matakai kan likita da ke kula da lafiyar tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El Rufa'i. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Hukumar yaƙi da rashawa ICPC ta shigar da kara gaban hukumar kula da ayyukan likitoci da masu haƙora ta Najeriya. Hukumar ICPC ta nemi a hukunta Profesa Bello Abubakar bisa zargin ƙirƙirar rahoton lafiya da aka yi amfani da shi wajen neman belin tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El Rufa'i. Rahoton da ya keɓanta ga jaridan Premium Times, shugaban hukumar ya buƙaci a buɗe bincike kan likitan saboda abin da ya kira saɓawa ka'idodin aikin likita. Takardar koken wacce aka shigar ta buƙaci kwamitin ya gudanar da cikakken binciken gaggawa domin ɗaukar mataki. MDCN ita ce hukuma mai kula da aikin likitanci a Najeriya kuma tana da alhakin binciken korafe-korafe ɗabi'ar ƙwararrun likitoci tare da ɗaukar matakan ladabtarwa idan an same su da laifi. Takardun da aka gani sun nuna cewa MDCN ta karɓi koken ICPC kan Bello Abubakar tun a ranar 8 ga watan Yulin 2026, kuma ana sa ran kwamitin binciken likitoci za ta fara binciken zargin. A cikin rantsuwar da jami'in binciken ICPC Alex Omamole ya bayyana cewa El Rufa'i ya gabatar da rahoton lafiya mai ɗauke da kwanan wata 10 ga watan Yuni na 2026 domin neman beli saboda rashin lafiya. Rahoton ya fito ne daga tambarin asibitin ƙasa da ke Abuja, inda Bello Abubakar ya sanya hannu, yana bayyana cewa ya yi bincike bisa bayanan lafiyar tsohon gwamnan jihar Kaduna. Sai dai hukumar ICPC ta ce ta rubuta wa babban daraktan asibitin ƙasa domin tabbatar da sahihan rahoton. A martanin da asibitin ya bayar a ranar 18 ga watan Yuni na 2026, shugabancin asibiti ya ce babu lambar rajistan mara lafiya a rahoton, ya kuma ce binciken da aka gudanar a bayanan marasa lafiya bai nuna cewa El Rufa'i ya taɓa yin rajista ko karɓar magani a asibitin ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.